Kamar yadda kuka sani, sunana Honorable Siraji Idris Kanawa, a wadda ne takara a 2019 a jam'iyyar PDP. Bayan daga bisani kuma muka kafa wata sabuwar jam'iyya, NNPP. Already daman dai ita wannan jam'iyya sama da shekara 20 tana nan, amma ka san shi yanayi na siyasa shine jama'a su ne siyasa, ba siyasa ce jama'a ba. Saboda ka wannan jam'iyya daman ta daɗe a ƙasa tana nan. To amma yanzu ne Allah ya haɓaka ta take ƙarfi, muke zata ma da yardar Allah, Allah da muna ganin ma za ta kafa shugabancin ƙasa da jihar Kano da ta kai da Sumaila da kuma Sumailan da takan dukkan Allah da wannan zaɓuɓɓuka da za a yi, cikin yardar Allah za a ga 'yan manuniya ce za mu tabbatar da cewa in Allah da an ci wannan zaɓe a wannan sabuwar jam'iyya da muka ɗauko. Daman dai akwai mutanen mu a ƙasa. Ita jam'iyya wani logo ne da ake amfani da shi domin a kai ga nasarar, saboda dokar ƙasa ga abin da ta ce akan jam'iyya, ba za ka iya tsaya ka fito independent ko ka fito ba jam'iyya ba. Amma dama akwai mutanen mu a ƙasa, kawai mun yi amfani da jam'iyya ne, an kafa ta, an shige ta, an bunƙasa ta domin a samu nasara. Yau ai sai mun je ma mun tabbatar da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ɗan takarar shugaban ƙasa, daga nan muka ga APC wa ta tsayar. PDP already daman ta riga ta tsaye da Atiku. Saboda ina so in tabbatar maka daga wannan ma za ku gane cewar wace jam'iyya ce ma za ta kafa shugaban ƙasa.